Maganan abinci 6:30 da suka faɗa ƙarya ne. Su nuna muku takardan da suka bamu da yake proving sun ce mana 6:30 za kawo abinci da muka yi acknowledging su, kuma suna da copy, mu ma muna da copy, su nuna muku shi. I'm challenging that. Wallahi ban zo a makare ba. Ban zo a makare ba. Na zo normal time ne na zo. Na kawo abinci kuma kamar yau, kun ga yau Monday ai. Yau Monday Malam yana azumi kowane Monday da Thursday. Ba zan yi magana da yawa a kai ba, sai dai in ce su yi muku proving abin da na faɗa ba haka ba ne. Ni kuma ina da nawa proof in. Proof na menene? Shine doctor ya zo awon shi uku, kuma sun sani muna da duka abin da ya kamata ya yi explaining to malam. Suka ce ba zai ga malam ba, kuma ya zo ya ba da result ma malam. Ai ma malam su tests duka muna da shi, kuma doctor su ya sani na ICPC, saboda mun gaya mishi. Mr. Henry da an ce shi ne yake kula da maganan kafin mu je a yi arranging, because kafin mu zo she mun kira su mun faɗi musu. In mun zo she an zaunar da mu minti 30, awa guda, sannan a bar mu mu shiga. Maganan abinci 6:30 da suka faɗa ƙarya ne. Su nuna muku takardan da suka bamu da yake proving sun ce mana 6:30 za kawo abinci da muka yi acknowledging su, kuma suna da copy, mu ma muna da copy, su nuna muku shi. I'm challenging that. Wallahi ban zo a makare ba. Ban zo a makare ba. Na zo normal time ne na zo. Na kawo abinci kuma kamar yau, kun ga yau Monday ai. Yau Monday Malam yana azumi kowane Monday da Thursday. So ƙarfe 6 wanda yake azumi za ka kawo mishi abinci ƙarfe 4 ne ko ƙarfe 5 ko ƙarfe 6? Ai za ka mishi abinci at least za ku iso nan ƙarfe 6:30. That's why suke using wannan excuse na Monday and Thursday, su ce wai abinci ƙarfe 6:30 yake, kuma ba ƙarfe 6:30 ba ne, because ko na zo ƙarfe 6:30, ai ba 6:30 zan shiga ba. Saboda zan zauna in jira za su yi approving sannan mu yi continue. Ba mu yi magana da su ba, ni dai na zo na yi continue kawo abinci. Maybe sun ga yanda ranmu ya ɓaci as mu iyalin shi da kowa duka, kowa ya gani, because ba mu san me manufansu ba. In ka ce kada mutum ya ci abinci kan ai kana da wani manufa kenan. Mun je kotu yau, muna so after kotu doctor su tabbatar mana da me next, me da result in. A tabbata doctor, likita ya gan shi, an ya gaya, ya faɗi mana ko health is okay da kuma magungunan da ya kamata ya dinga sha. For now ba zan yi magana kan maganan court ba. Alhamdulillah, ba zan mentioning court ba because wannan ba hurumi na ba ne. But duk abin da ya shafi right ɗina shi nake claiming kawai. Ba na shiga wani, but abin da ya shafi shi ne hurumi na, shi nake so kawai tsaya kai. Non bail ai mun ji daɗi automatically. In an ba malam bail ai farin cikin mu ne. Farin ciki muke an ba malam bail.
DW Hausa, Hausa, Hausa.